Kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana wacce take ta Alhamis, wacce ta daidai da a ainihin 21 ga wata na Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana. قال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da karatuttukanmu da muke yi na ɓangaren abin da ya shafi a tafiyar taurari na kawakibu sayyara, wanda suke kewayawa a kullum awa 24 na awa-awa, sa'o'i sa'o'i, sa'a guda 24 suke kewayawa, guda bakwai ne amma suke kewayawa ba don komai ba, domin Allah ya nuna ikonsa, Allah ya nuna Allah Allah ne. To kawai kallon su za mu ta yi zo su ta wucewa, ba haka ba ne ba. Shi ne ake ɗauka ake fahimtar da mutane. To idan lokacin ya zo, lokaci kaza, kowa zai gane. To a ringa yin kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza. Lokutan nan akwai masu kyau, akwai marasa kyau, akwai kuma wanda suke kawai ga sanan dai haka, ko rabin su mai kyau, rabin su marasa kyau. To a cikin karatunmu na yau za mu faɗo akwai wasu sa'o'i a ciki, akwai sa'ar da ake ɗaura aure. In Allah da za mu faɗe ta, ita ce karatunmu na ranar Juma'a. Sa'o'inmu yau shine karatunmu na ranar Juma'a. Ranar Juma'a shine za mu yi karatunmu na yau kenan da izinin Allah. Akwai sa'ad da ake ɗaurin aure, akwai sa'ad da ake yanke ƙauna, a ce firaku kenan, ko kuma ka ce raba ƙauna tsakanin mace da namiji, ko kuma tsakanin koma da waye da waye, in dai aka yanke tayan ku. Amma sai dai kuma ana yi ne bisa ƙa'ida, in dai ya dace to sai a yi da izinin Allah kan tabbata, domin akwai haɗuwar da dole a raba ta, saboda rabuwa shine yafi alheri. To za mu faɗo yau muna Alhamis. Idan muka dubi taurari wanda suke tafiyar cikin burjai, domin akwai bambanci, tafiyar burjai daban, ma'ana kowanne yana can falakinsa, wa kullum fi falakin yasbahuna, duka taurarin duka suna can, kowanne yana can falakinsa, kamar tafiya ne, taurarin suna can cikin falakinsu suna linƙaya kuma suna tasbihi ga Allah. To akwai tafiya a cikin falakinsu, ma'ana a cikin burjinsu, a cikin gidajensu, wannan tafiyar daban. Sannan kuma tafiya ta awoyi kamar yau ɗin nan a ce kullum kullum awa ɗaya awa ɗaya daban. Akwai tafiyar manzila, ita ma daban. Akwai tafiyar ɗali'i, nan ma daban. To tafiyoyi ne suna da yawa, kowace tafiya kuma aka ɗauka za a ga akwai dalilin da yasa ta zo, kuma akwai wannan ɗinta. To yau wannan tafiyar da za mu karanta yanzu ita ce tafiya ta cikin burjai. A yau Zuhal ya wayi gari yau Alhamis a cikin burjin Hutu a kan daraja ta 13, kuma yana cikin manzilar far'u mu'akkar. Sannan Mushtari shi kuma ya wayi gari yau a cikin burjin Jauza'u daraja 21, sannan kuma yana cikin manzilar Zira'a. Sannan Murika ita kuma yau ta wayi gari a cikin burjin Surɗan daraja 23, sannan tana cikin manzilar Jabha. Sannan Shamsu yau ta wayi gari a cikin burjin Mizanu. A Shamsu, afuwa, wato burjin Hutu, a Zuhal yau ya wayi gari a cikin burjin Akarabu, a wato ainihin a cikin burjin Hutu daraja ta 13, sannan yana cikin manzilar far'u mu'akkar. Sannan Mushtari ya wayi gari a cikin burjin Jauza'u daraja 20, sannan kuma yana cikin manzilar Dabaran. Sannan a ainihin Murika tana cikin burjin Surdan daraja 26, sannan tana cikin manzilar Ɗarfa. Sannan a Shamsu yau ya wayi gari a cikin burjin Akarabu a kan daraja 1. Sannan a yau ya wayi gari shi ita rana yau tana cikin burjin Akarabu. Sannan ita kuma tauraro Zuhara ta wayi gari yau a cikin burjin Ƙausu akan daraja 8, sannan kuma tana cikin manzilar Shaula. Sannan Udarit ya waye gari shi ma a cikin Akarabu akan daraja ta 16, sannan kuma yana manzilar Kalba. Sannan kuma a shi kuma Kamar, wata kenan, shi kuma yana ya waye gari yau a cikin burjin Usudu da daraja 1. Sannan kuma yau ya waye gari a cikin a farko farkon manzilar a ainihin Jabha, zuwa an jima kaɗan zai ga cikin Jabha. Wannan shine tafiyar taurari wanda suke tafiya a cikin burjai da kuma manzila. A kamar yadda Allah ya faɗa a lita'alamu adadin sinina wal huwa ja'ala diya'an wal qamaru nuna wa qaddarahu manazila wal qamaru qaddarnahu manazila. Huwa allazi, ga yanan Allah yana faɗa, inna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib. To duka irin wayannan su ne kawakibu sayyara. Muna bayanin su a cikin tafiyar ta manzila da kuma tafiyar su na cikin burjai. To akwai tafiyar da muke yi wannan a kanta muke, ita ce tafiyar ranaku. Tafiyar ranaku, kowace awa ga wanda yake jagoranta ranar, kowace awa ga inda take tafiya kuma ga inda abun yake kasancewa. Idan muka dubi wannan jadawalin, misali kamar taurari, inna kasan mai mulki ne. In kana so ka karewa taurarin kallo, ka je wajen mai mulki, a nan za ka ga siffar taurari. In ka san ilimin taurari, za ka ga siffar taurari, yanayin inda mai mulki yake zaunawa shi kaɗai akan kujera, ba wani tauraro da zai zo ya zauna kusa da shi. Ma'ana ba wani wanda zai zo ya zauna kusa da shi haka, in dai a fada sane, dole sai wannan tauraron shi kaɗai shi zai zauna. To haka shi ma mai mulki haka yake kasance. In ka kula gadon mulki, baka taɓa ganin mutum biyu a zaune a wajen ba, ga sarki kuma ga wani, amma kuma a fadarsa, in dai ba a wajen wani taro ba, zai wahala ka ga an yi wannan. To haka su ma taurari, kowa in dai wannan yake jagorantar rana ne, to haka shi ma shi ne yake mulkin wannan rana. Duk wani wanda ya zo sai dai ya zauna a ƙasa. Duk wani wanda ya zo yana kawo ziyara, ma'ana duk wanda ya zo zai kawo ziyara awa ɗaya. Misali, ga karatunmu na ranar Juma'a, tauraron Zuhara ita ce take mulkin ranar Juma'a. Misali, tunda ita ce take mulki, sai aka ɗora ta akan kujera gata. Wannan ita ce kujerar Zuhara misali. Kuma duk tauraron da yake jagorantar rana shi ma zai hau irin wannan kujerar, misali kenan. Ma'ana yana kan karaga, shi ne yake da ƙarfi, yake da izza, yake da buwaya a wannan rana. Ga tauraron Zuhara ran Juma'a, ita ce take jagorantar ranar Juma'a, ita ce take akan mulki. Wayannan taurari guda 12 ko kuma guda bakwai da suka zagaye ta, wato kowanne zai kawo mata ziyara ne. Kamar a ce sarki, ko kuma a ce kamar shugaban ƙasa ne, ga sarkin Kano, ga gwamnan Kano ya je ziyara, gwamnan Kaduna ya je ziyara, gwamnan ina ne. To a cikin shugaban ƙasan nan, shi shugaban ƙasan nan akwai gwamnan da ya fi so, ko kuma akwai gwamnan da suke jam'iyya ɗaya, dole sai ya fi ƙaunarsa akan wani ba jam'iyya ɗaya suke ba. Da haka shi ma tauraron da ke jagorantar rana, akwai wanne a cikin taurarin, akwai wanda suke da ɗabi'a iri ɗaya, akwai wanda suke tasu tazo ɗaya. Idan ka je kai wani abu a wannan lokacin da suke ɗaya ya kawo ɗaya ziyara, to za a samu abin da ake buƙata da izinin Allah. Da haka shine wannan shine tafiyar taurari. Tauraron sarki shine yake jagorantar wannan rana, ranar Juma'a. Idan Mushtari ne Alhamis, shi ma shine akan wannan kujerar. Idan Uɗari ne ran Laraba, shi ma shine haka. Kowane tauraro a cikin ranakun nan shi ke jagorantar wannan kujera, shi zai zauna a wannan kujera ya zauna. To me zai faru? Idan ya zauna, zai yi zaman mulki na awa ɗaya a duk ran Juma'a, ƙarfe 6 nan da kwata zuwa 7 da kwata. Wannan awa ɗayan tauraro Zuhara ce, ba wani tauraro da zai zo, duk suna gefe, ba wanda zai zo ya kawo ziyara tukunna. A'a, sai ya gama zama, kamar ka ce sarki ne ya zauna tukuna, ya kintsa, ya shirya tukuna, sannan mutane su fara zuwa suna kawo gaisuwa. To haka shi ma tauraro Zuhara ita ce za ta fara kawo ziyara ran Juma'a, ma'ana ita ce za ta zauna ran Juma'a ta kawo ziyara sa'a ta farko. Ma'ana in ta zauna a wannan kujera, za ta zauna, za ta yi awa ɗaya. In ta zauna ta yi awa ɗaya akan fadarta, ba tauraro da zai zo tukuna sai ta yi awa ɗaya. To wannan awa ɗayan ita kaɗai ce take, tana da ƙarfin da baka tunani, tana da ƙarfi, tana da ƙarfi a na rana. Me ake so a wannan lokacin na awa ɗayan da ta yi? Ana so Ana ɗaura aure, duk abin da aka ƙulla shi a wannan lokacin, da izinin Allah abin ya riga ya ƙullu. Ko menene, inda aka ƙulla wani abu, ba warwarewa ake so ba, a ƙullawa, ɗaura aure ne, ƙulla kasuwanci, yarjejeniya, duk abin da aka ƙulla a wannan lokaci, to in Allah da abin zai yi albarka kuma za a ga ƙarshensa zai kyau. Duk abin da aka ƙulla a wannan lokaci, saboda Zuhara tana kan fada ta tukunna, ita ce kuma take mulkin aikin soyayya ko kuma aikin ƙauna ko kuma aikin ɗaura aure, tauraro Zuhara ce. To da haka in aka ɗaura aure a wannan lokacin, da izinin Allah abin ya riga ya ƙullu, ba wani abu da zai warware da izinin Allah. Sannan idan Zuhara ta gama awa ɗayanta, tana nan a zaune a kan kujera, tauraron da zai fara kawo mata ziyara a wannan ranar Juma'a shine nan Udarit. Gashi nan sa'a ta biyu kenan. Udarit shi zai kawo ziyara ran Juma'a sa'a ta biyu. Shine in ka ƙara awa ɗaya, kamar dai irin karatun da muke, sa'a ta biyun nan, ƙarfe 7 da kwata ne ko zuwa 8 da 'yan mintunan nan. To Udarit shi zai kawo ziyara sa'a ta biyu. Idan ya zo zai zauna a ƙasa ne, kamar a irin nan haka zai zauna, kamar zai kawo ziyara zai zauna a ƙasa, ba zai zauna a kan kujera ba shi. A ƙa'ida sai dai zauna a ƙasa. Duk tauraron da ya zo sai dai ya zauna a ƙasa. Duk tauraron da ya zo zai zauna a ƙasa ne kamar irin nan wajen. In ya zauna, ga Zuhara tana kan fada, tana kan mulki, tauraron Udarit shi kuma ya kawo ziyara nan. To idan ya kawo ziyara, shi kuma me ake so a wannan lokacin idan Udarit ya kawo ziyara? Shi kuma duk abin da ake so a gama shi, in dai ana so a cika abin, abin ya cika, gini ne ake so a ƙara, ma'ana a yi shi a cika shi, akan iya fara a wannan awar da Udarit ya kawo ziyara. Duk abin da ake so a ga ƙarshensa, a cika shi, ma'ana a ce abin ya cika. Duk abin da ake so ya cika, gini ne ko kasuwanci ake so a ga ƙarshensa, ko duk abin da ake so a ga sai an ga ƙarshensa, ma'ana abin zai cika. To in Allah da aka fara a wannan sa'ar, abin zai cika da izinin Allah, wannan kenan. Sannan sa'a ta uku, idan Udarit ya awa ɗaya ya gama abin da zai yi, ya gama kawo ziyara kenan, zai kauce. Idan ya kauce zai koma wajen da yake take, shi kuma kamar zai zo. Kamar shi ne sa'a ta uku. Sa'a ta uku, in kuka duba jadawalin da muke ta yi ɗin nan, ka je ka duba wannan lokutan, ƙarfe kaza da minti kaza, to sa'a ta uku kamar ne zai zo. In ya zo, shi ma ba zai hau kan kujerar ba, dole zai zauna a ƙasa ne, a ƙasa zai zauna. Kamar zai kawo ziyara. To shi kuma a ƙa'ida a duk taurari guda bakwai, ba tauraruwar da Zuhara take jin daɗin mu'amala ita ce kamar kamar, wata kenan. Ba tauraruwar da take jin daɗin mu'amala wata, ba tauraruwar da yake so ya sa ita shine kamar kamar, wato kamar Zuhara. Shi namiji ne, ita kuma mace. Ga bawo yake cewa ga zara ga wata, zara matar wata, misali kenan. To a taƙaice dai akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin wata da Zuhara. Idan ya zo wannan lokacin, lokaci ne wannan ake kai ƙara ko ake kai ƙorafi. Abin da aka fi so a nan lokacin, lokaci ne mai kyau, sa'idin lokaci ne. Amma kamar ka ɗauka kamar ɗan lele ne a cikin 'ya'yanka wajen guda 10, a ce ga wani ƙaramin ɗaya shine ɗan lele, ka fi son shi. To kaga duk abin da ya zo ya gaya maka za ka yadda kai maza kai masa. To haka shi ma idan ya zo ya zauna a nan, sa'idi da sa'idin lokaci sun haɗu. Duk abin da ake nema na alheri za a samu, musamman abin da ya shafi aikin farin jini, aikin soyayya, aikin shigar da ƙara kotu. Idan kana so ka samu ƙara, tunda shi ma kamar dole ɗan lele ne a wannan lokacin, duk abin da aka aikata, amma fa bisa ƙaddarawa Allah, ba taurari ne suke yi ba, Allah ne yake yi. Duk abin da ka ji mun faɗa Allah ne yake ba taurari suke ba, amma su taurari kamar wasu sila ne, kamar wasu lokaci ne da ake saita sa idan lokaci wannan abin zai dinga tabbata da izinin Allah. Ana aikin farin jini, ana aikin soyayya, jawo hankali, shigar da ƙara, musamman shigar da ƙara. Kana so ka shigar da ƙara wajen mai mulki, kana so ka shigar da ƙara kotu, to a rubuta takarda a yi maza a kai wa alƙali wannan, ma'ana a shigar da ƙara wannan awar. In Allah da ko ba ka da nasara he ka samu nasara, ko ba ka da, me ake cewa, ko ba ka da nasara he ka samu nasara. Abu ne na lokaci, shigar da ƙara ba kowane lokaci ake ba. Irin wannan lokacin na ran Juma'a nan ne ake shigar da ƙara kotu.
Ko ba ka da gaskiya, in dai an saita ma wannan lokacin, sai ka samu gaskiya. Iyakaci dai in kun je lahira ku haɗu da Allah, amma dai a duniya dai kam in Allah da ka samu abin da ake buƙata, saboda shi ma kawar ɗan lele ne a wannan lokacin, duk abin da aka aikata za a same na alheri da izinin Allah. Wannan lokaci kenan. Sannan idan kamar ya zo ya yi awa 1 ya kauce, sannan sai sa'a ta huɗu, Zuhal zai zo ya zauna, shi ma ya kawo fada, ya zo ya kawo ziyara gidan Zuhara, ya zauna a ƙasa, zai yi awa 1. Yaya alaƙar Zuhal da Zuhara? Kaga ba a ga muciji, ba a samun abin da ake buƙata. Rauni da rauni ne nan. Ita wannan tana Zuhal ya fi Zuhara ƙarfi, amma kuma tunda ita ce take mulki, to ba inda za ta yi, dole rauni da rauni ne abun, kowa ba zai samu inda yake so ba. Da haka babban abin da ake so a wannan lokacin shine za ka iya dafa'i. Awa ce wacce ba ta da wani ƙarfi, amma abin da za ka fi ƙarfi shine abin da ya shafi dafa'i, ka ƙara kare jikinka sosai sosai. Don haka kowanne a wani lokacin kowa kariya ke, wato Zuhal kada a cutar da shi a wannan lokacin, Zuhara ita ma tana gudu, misali kamar kada a cutar da ita. Kamar ƙarfi da ƙarfi ne ya haɗu, amma kuma ba a ga maciji, to kowa zai ƙoƙarin kare kansa. Idan haka kai ma idan ka je kai aikin dafa a wannan lokacin, za ka samu kariya da izinin Allah. Sannan sai sa'a ta biyar, Mushtari. Shi kuma idan Zuhara ya kauce ya yi awa 1, sai Mushtari ya kawo wa Zuhara ziyara. Shi kuma idan ya kawo ziyara, shi ma zai awa 1. Shi kuma ana aikin shi ma shan magani, kamar misali na kasuwanci a wannan lokacin. Tauraruwa tana magana akan farin jini, shi kuma Mushtari yana magana akan kasuwanci. Ana so a haɗa kasuwanci da farin jini, ma'ana akwai ɗan alaƙa mai ɗan kyau kaɗan tsakanin Zuhara ta ɓangaren sa'idanci, tsakanin Zuhara da Mushtari kenan. Da haka ana shan magani kuma ana shiga wajen mai mulki. Mai mulki da mai mulki ya haɗu. Mushtari mai mulki ne, yana ji da kansa. Ita ma Zuhala mai mulki ce, tana ji da kanta a wannan rana. To in Allah da in dai ka shiga wajen mai mulki kai ma a wannan lokacin, za a samu abin da ake buƙata cikin yadda Allah, ko akan menene ma za a iya samu. Sannan in ya kauce, sai Murika, sa'a ta shida, za ta zo ta kawo ziyara gidan Zuhara, ta yi awa 1. A wannan lokaci nahisin lokaci ne. Da gani ma kai ka san wannan kore ne aka sa, wannan kuma ja ne. Kai da gani kai ka san abin ma ba a ga maciji. Wannan sa'idi, wannan nahisi, wannan ma'i, wannan nari, ba su haɗuwa kwarkwata, ba ma su haɗa hanya. Da haka awa ce nahisiya wannan lokacin. Mafi yawanci za ga ko da za ka gwada tambayar bashi a wannan lokacin, ba za ka samu ba. Ko da wasa ka gwada tambayar bashi a lokacin, ba za ka samu ba. Ka gwada gani. Ko da wasa ka gwada wani abu da kake so ka same shi, ko kana so in dai abin naka ne, wani ku zo ku yi wani abu, ko mai ake so a kulla dai, gaskiya na alheri abin ba zai kullu ba. Mafi yawanci wannan lokacin nahisin lokaci ne. Sannan sai a kiyaye. Sannan idan ya kauce, sannan sa'a ta bakwai sai Shamsu. Ita kuma idan ta kawo ziyara, za ta kawo ziyara gidan Zuhara, ita ma za ta yi awa 1. Sa'a ta bakwai kenan, Shamsu. To shi kuma a wannan lokaci abin da aka fi so a yi shine kamar akwai rubutu, aikin rubutu ne, ko rubuta wani sakandami ne, ko hatimi, ko wani abu dai haka, abin da ake rubutawa ake so abin ya yi ƙarfi, ko takarda za ka rubuta wasiƙa, ko kana so ka rubuta takardar da za a samu hannu, ko dai ka kai wani rubutu, ko rubutun jarabawa, ko menene, nan ma ana samun nasara a wannan lokaci da izinin Allah. Sannan idan Shamsu ya ƙare ya tafi ya yi awa 1, sai Zuhara ta kuma tabbata, ƙarfi da ƙarfi ya haɗu, tauraron Zuhara da tauraron Zuhara, ma'ana Zuhara ce ita ce da kanta tana da ƙarfi, kashi na biyu kenan. Sa'a ta takwas shine za ka kalle irin wajen ƙarfe 1 nan da 'yan mintuna zuwa 2 da 'yan mintuna. Wannan lokacin shi ma lokaci ne sa'idin lokaci, ana ɗaurin aure a wannan lokacin. Mafi yawanci za ga ana yawan ɗaurin aure ƙarfe 1 nan da 'yan mintuna. Duk masallacin da ake irin sallah ƙarfe 1 nan da 'yan mintuna zuwa 2 da 'yan mintuna a ɗaura aure a wannan tsakanin, to insha Allahu za ka ga ɗaurin auren da bambanci. Ana ɗaura aure, ana aikin soyayya, ana ɗaura aure kamar irin sa'a ta farko. Shi ma lokaci ne sa'idin lokaci. Wannan lokacin ana shigar da aikin soyayya, ana shan maganin soyayya, ana yin kiranye ta ɓangaren soyayya, ana samun nasara a wannan lokacin da izinin Allah. Sannan Sannan idan ya kauce sai Uɗarid ya zo sa'a ta tara, ya zo ya kawo ziyara. Shi kuma ana magana akan kasuwanci, ta kogi ne ko kuma ta kan ruwa ne ko ta kan wani abu ne haka za a yi kasuwanci. Ana ƙulla kasuwanci kuma ana tafiya safara, kuma za ka iya tafiya a wannan lokacin. Sa'a ta tara kenan, ana tafiya a wannan lokacin kuma ana samun abin da ake buƙata da izinin Allah in dai an tafi. Haka ake. Wannan lokacin in dai kasuwanci ne, to kasuwancin zai kyau, zai albarka, zai daraja, kuma za a samu riba. Ko ka tura da kuɗi a turo ma da kaya, za a samu riba da izinin Allah a wannan lokacin. Sannan sai ainihin sa'a ta 10, kamar zai kuma dawowa. Kamar zai ƙara kawo ziyara. To amma wannan ziyara ta biyu ba irin ta farko bace ba. Misali na farko, ka kawo ƙorafi wajen mahaifinka, ya share ma hawaye, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma sai ga kamar akwai alamun rahin bayan ka tafi, sannan sai ga akwai alamun rashin gaskiya al'amarinka. To in ya tafi nan, in ka kuma dawowa ka ce za kuma kawo ƙara fa, hakan ba zai yi ba. Shi kuma wannan saɓanin na farko ne, sa'a ta wannan sa'a ta fi akan wannan. Wannan sa'a ita kuma in aka yi wannan haɗuwar, haɗuwa ta biyun nan, haɗuwar ba ta da kyau. Duk abin da aka keta shi ba zai kullu ba. Duk abin da aka yanka, duk auren da aka saki ba zai dawo ba. Duk kasuwancin da aka raba ba zai dawo ba. Duk masoyan da aka raba, abin ba zai haɗu ba. Duk abin da aka keta, aka yanka, aka tsaga, aka raba, to abin an raba yake nan, sai dai a yi haƙuri ko menene. Yawwa, wannan auren ita ce wacce ake kamar a ce ana kamar aikin raba ƙauna wanda yake ba, to shi kenan dai. To wannan sa'ad dai a taƙaice dai aiki ake wanda yake saɓanin na farko, saɓanin daidaita. Yawwa, idan da za ka gwada yin aikin soyayya a wannan lokacin, me zai faru? Maimakon a ƙara soyayya, sai dai ga an ƙara jagubewa, an ƙara kaucewa. Akwai irin wannan auyin za ga akwai abin da za ga kai ka zo ka yi firraƙo a wata awar, amma kuma sai kaga sun ƙara soyayya. To akwai dalilin da yasa. Ka zo ka yi aikin soyayya, sai kaga abin baya ci, kamar an ƙara rabewa ma. To irin wa'annan sa'a katara kai kaga kamar da zuhara kaga sun haɗu, kake tunanin wannan sa'a ta biyu, kake tunanin abu ne mai kyau. To ba abu ne mai kyau ba a wannan lokacin da yakan duk abin da ka keta shi ba zai rabu ba, ba zai taɓa dawa daidai ba. Duk auren da aka raba ya rabu kenan. Wannan sa'a kenan. Sannan sa'a ta 11 ita ce Zuhal. Zuhal zai sake dawowa. Idan ya sake dawowa, zai zo ya ƙara kawo ziyara. Shi kuma da abin da zai zo, zai zo ne da abin da ya shafi kiranye. Misali, sa'a ta farko ya zo kamar ba a karɓe shi ba, abin bai tafi daidai da daidai ba. To sa'a ta biyu kuma kamar sulhu za a zo da shi, abin da ya shafi sulhu. Hisa idan sa'a ta biyu ta zo, ta wannan ta Zuhal ta 11, magana yake akan sulhu. Duk abin da za a yi sulhu ya zo sa'a ta wannan ta hudun nan ya zo ba a karɓe shi ba, na hisin lokaci ne, an rabu baran-baran. To zuwa na biyu kuma, tunda dole ya zama ya dawo, dole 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 sai ya dawo. To tunda ya dawo, abin da zai faru sulhu za a yi a wannan lokacin. Ya gaba nasara, to dole a nemi sulhu. Da haka duk sulhun da aka je, da za a je a gwada neman sulhun aure a wannan lokacin, insha Allah abin zai iya gyaruwa. Da za a yi kiranye, zai iya yiwa. Da za a yi wani abu da yake magana akan ɗaurin baki ko wani abu haka irin wannan shashatau, ɗaurin baki, shan maganin ƙarfe, shan wani abu haka, duk zai iya yiwa da izinin Allah a wannan lokacin. Duk wani abu da aka yi a wannan lokacin da aka haɗa, in dai na sulhu ne tsakani, mutane suna faɗa a zo a yi sulhu, to wannan tsakanin, tunda shi ma Zuhal a wannan lokacin sulhu yake, ba kai ake kalla ba, taurarin ake kalla, can ake ganin ya abin yake. Kai ma in ka zo ka aikata irin wannan, sai abin ka ga ya faru. Yanayin taurari da suke a sama kamar muni a nan a ƙasa. In kaga kuna faɗa da wani, ba ka son shi, ba ya son ka, kuna baran-baran, to a sama ma haka Allah ya halitta taurarin ku, ba sa ga musu ji. In kaga wani kana son shi haka nan ba abin da ya maka, a taurarin ku ma haka lissafin yake. Sa'a ta 12 ta ƙarshe ita ce Mushtari. Mushtari idan ya kuma zagayowa, zai zagayo da alsheri, zai zagayo irin sa'a ta farko da ya wuce. Ma'ana zai zama, zai kasance a ainihin a zai shiga wajen mai mulki, shiga wajen mai sarauta, kasuwa. Shi ma irin wannan sa'a ce mai kyau.
Akan yi duk wani aikin alheri a wannan lokacin. In dai na alheri ne, to za a iya yi a wannan lokacin. In dai abu na alheri ne ka lissafa gani, ko aiki ko menene, ko sadaka ma za ka iya yi domin Allah ya buɗa ma kasuwancinka a wannan lokaci. Sa'a ta 12 ita ce za ta kama wajen ƙarfe 6 da 'yan mintuna, a 5 da 'yan mintuna ɗin na yamma zuwa 6 da 'yan mintuna, saboda wannan lokacin hankalin taurari gabaki ɗaya ya fara karkata, ma'ana a Zuhara tana shirin tashi daga fada a wannan lokacin. Mushtari ne na ƙarshe, ta gama zaman fada a wannan lokacin, ta gama zaman fada a wannan lokacin, ta gama zaman fada. Idan da zaka tambaya me dalilin da ya sa mafi yawanci duk wasu kasuwanni namu nan, mafi yawancinsu za ga idan yamma ta yi, za ga mafi yawanci kowa hankalinsa yana gida. Kano, Kaduna, Jigawa, arewan nan haka misali, ko kuma mafi yawancin ma kasuwanci yamma na yi, me yasa za ga ana tashi? Yamma na yi za ga an tashi. Aiki ne yamma, banki ne yamma na yi za ga sun fara tashi. Kasuwanci ne yamma tana tasowa, 5 na fara yi za ga ana kulle kasuwanci. Kowa haba haba, ba koran mutane ake ba, ba koran mutane ake ba. To a wannan lokacin duk tauraron da yake a gida kuma da farko za ga tun daga safe ƙarfe 6 nan za ga an fara fita kasuwa, za a yi ta fita, za a yi ta fita har sai an kai irin rana haka azhar, to an gama fita kasuwa. In yamma ta yi kuma sai ga an fara dawowa gida. To me dalilin da yasa? Shin gaya mutane ake cewa in yamma ta yi kowa ya koma gida? Ko kuma idan dare ya yi ce aka yi in aka buɗe kasuwar Sabon Gari sun ga a ce ba za a siya ba? Ba duk ba haka ba ne ba. Tauraron da yake mulki a wannan rana yana shirin tashi daga fada, ana shirin tattare kayan fada a tashi. Da haka kowaye ma mafi yawancin kasan mutanen duniya nan dole ma mutum ya koma gida. Dole ne wannan kawai, dole ne kawai za a sa maka to yanzu kawai an gaji, bara a koma gida. Haka tauraruwa wacce take aiki a wani rana tana shirin tashi daga wannan shine na ƙarshe na awa na 12 nan, ƙarfe 5 da 'yan mintuna. To ka kalli wannan ƙarfe 5 ɗin za ka ga kowa koma gida yake. Da haka ita ma tauraro take aiki a wannan rana jagorantar, ita ma tana shirin tashi ne, kuma za a zo na dare shi kuma zai zo ya kama aiki da dare kenan. To wannan shine jadawalin misalin da suke tafiya a cikin awoyi guda 12 suke ninka su zama 24. To wannan shine abubuwan da yake faruwa da izinin Allah. Wannan a riƙe shi, yana da matuƙar muhimmanci. Karatuttuka ne irin wayannan wanda zaka ji su wasu ma kila baka taɓa jin su ba irin wayannan. To suna nan, Allah ne ya sa adadin su, ko mu dai mu dan tsakuro kaɗan daga cikin abubuwan, suna da yawa, suna da yawa. Allah ne ya san iya adadin su. Ko sai dai ka gama bilimbituwarka in dai a cikin karatun falaki ne, haka ƙara rayuwarka, in zaka shekara 1000 ba za ka taɓa iya ƙure karatun falaki ba, ba za ka taɓa iya ƙure shi ba in za ka shekara 1000, saboda a kullum akwai abin da yake canzawa. Rana da wata sukan samu wata matsala, ai kaza ai kaza. To a kullum a kullum a kullum abin yana canzawa, wani wani kuma baya canzawa, wani yana canzawa. To bincikenka in ya kai shekara nawa nan gaba sai an kuma gano wani binciken. Da haka ba za ka iya kura karatun falaki ba sai lokacin da Allah wa kasafa wa mene wajumi ash-shamsu wal qamar, lokacin da Allah ya hada wata da rana, hasken rana ya disashe, hasken wata ya disashe, to wannan ranar karatun falaki ya riga ya kare. Da haka ba wanda zai iya ƙarshen karatun falaki sai dai inda kai za a tayi kiyama, ranar da za a kisfe rana a kisfe wata. Allah ya ce wa idan nujum dumisat, ranar da taurari suka kikkifo, idan sama'un fadarat wa idan kawakibun tasarat, kawakibu sayyara ɗin nan in tasarat, suka zama sun faffado ko kuma hasken su ya disashe, wa kasafa kamar zai kusufi, zai disashe rana kuma idan shamsu kuwirat, ita kuma za ta zama ta gabaki ɗaya. To duk dai a ran lahira, duk wannan kiyama ƙarshen wannan, to sai in ba taurari, to shikenan gabaki ɗaya karatun falaki ya riga kuma ya tsaya cak, sai kuma illa masha Allahu. Da haka wannan abubuwa da kaji mun faɗa ba fa taurari ne suke aikin nan ba, a Allah ne yake yi, amma da sababin irin wannan layi in dai ka bi za a samu nasara cikin yadda Allah. Za mu ci gaba. Wassalamu alaikum.